Na zo ne a dalilin wani mara lafiya da ke ƙarƙashin kulawarka.
Da yake marasa lafiya da ke ƙarƙashin kulawata suna da yawa, wanne daga cikinsu?
Mustapha Anwar.
Mustapha Anwar. Menene haɗinki da shi?
Ni masoyiyarsa ce.
Masoyi.
Kuma duk wanda ya san Anwar ya san ni a cikin rayuwarsa.
Kula da Mustapha Anwar daidai yake da kula da jariri sabuwar haihuwa. Kin taɓa haihuwa kuwa? Kin tuna yadda ɗanki yake miki tumbiɗi, amai, kashi, fitsari, bugu da ƙari kuma yake hana ki bacci tsakar dare? Ga rigima da rana da sauran tsirfe-tsirfe irin na jariri. Shin kin tuna wannan? To kula da Mustapha daidai yake da kula da wannan jaririn, komai sai kin yi masa.
Na gane ki. Na gane ki.
To shikenan, idan dai har ka gane ni ka gaya min wace ce.
Ba ke ce ummata ba? Masoyi. Masoyina.
Masoyi komai zafi, a tare za a gane mu, ko da garan kai nisa, hakan ba zai daman ba. La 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 la. La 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 la.
Amin amin, ango, ango ka sha kamshi.
Na gode ba.
Ango ka sha kamshi.
Saura na uku.
Allah ya nuna mana lokaci ne ai. Salim, in ba za ka damu ba akwai maganin da nake so mai da kai. Wai Salim, ya maganar alƙawarin da baban Fa'iza ya ma, Allah dai ya sa ya cika.
To, ya cika bai cika ba. Ha, to masha Allah ga dai gida ya bada, gida ya yi, sannan ya bada mota tana can a fage tana zaman banza. Amma kuma maganar kuɗi ya ce fa in yi haƙuri ba yanzu ba. Elvis, ka san sha'anin kuɗi suna da wuyar sha'ani, dole sai an yi haƙuri.
Ok, to shikenan sai mu ci gaba da haƙurin. Dama mutanen nan ne da na magarantu na tsaya ma suka baka aran kaya su maganar kuɗinsu sun fara matsa min, shi yasa ma ka ji har na maka magana a kai. In ban da haka ban yi niyyar ma amma maganar ba.
Dan Allah Elvis, kar ka ji komai, da zarar Alhaji ya bani kuɗin nan zan neme ka da kaina.
Shikenan ba matsala. Amma Salim, ka san dai duk wannan abin da nake ina investing ne saboda ni ma a ce na samu wani abu. Kaga at least in kuɗin ne ya samu percentage ina wato kaso na ya kamata a ce an cire min rabona ko?
Elvis, ka kwantar da hankalinka, da zarar Alhaji ya cika min wannan alkawari ni ma zan cika maka alkawarinka. Kuma abin da nake so da kai, dan Allah, dan Allah kar ka ji komai, da zarar arzikin nan ya zo da kai fa za a ci shi.
To, Allah ya sa.
Amin amin. Amarya ta fara kira.
To shikenan.
Godiya nake, bara na shiga daga ciki.
Ba matsala.
Yauwa.
Na gode.
Sai mun yi waya.
Ba matsala.
Gaida gida.
Gida zai je.
Yauwa. Sai da safen.
Ga amarya da ango a cikin kamshi a zaman aure.
Da mata ina son abata. A zaman aure ku sha sharafi. Ango da amaryar ka dole ku sha jirmi. A zaman aure ba cin zarafi. Ke ya gani ya
Alhamdulillah, Allah shi ne abin godiya. Fa'iza, yau Allah ya cika mana burinmu a wannan dare mai ɗimbin tarihi. Ga mu a matsayin miji da mata a cikin gida ɗaya, kuma ɗaki ɗaya, sannan kan gado ɗaya, sannan bugu da ƙari muna yi wa juna kallo iri ɗaya. Fa'iza, a wannan rana kowa ya shaida na zama mallakinki, sannan komai nawa ya zama naki, sannan babu wani shamaki a tsakaninmu ni da ke, da ni da zuciyata duka naki ne. Yanzu abin da ya rage shi ne jininmu ya gauraya mu zamo ɗaya. Fa'iza, kin banni ina ta zuba. Ki ɗago kanki, ki furta min wani abu mana.
Bakina ya yi nauyi. Duk abin da zan faɗa yana cikin idanuna.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Sweetheart, wannan kallon fa.
Kallon so da ƙauna kenan.
Na fi son ka ci abincinka. Idan mun gama cin abinci, sai ka mun wannan kallon.
Oho, kallon so da ƙaunan ne ba kya so?
Sweetheart, ba so ne ba na yi ba. Na fi son ka ci abincin, sai ka haɗa da kallon nawa.
Wato baby na, sai yanzu na tabbatar da na yi aure. Ashe da duk auren da ne a baya, wahala na sha, wahala kawai nake sha, ba aure ba ne ba.
Kai sweetheart, kar ka fasa min kai ko ka ja min duka wurin matarka.
Duka? Ai ko da an yi wani ɗan ƙaramin yaƙi a gidan nan.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Baby na, kiran ka fa ake yi.
Na gani, rabu da shi kawai, isa ta zai da surutu.
Ka dai ɗauka ka ji me zai ce maka ko lafiya.
Maganar banza ce kawai, rabu da shi.
Allah ya sauƙi.
Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da
Ni ba za a yi min tayi ba ko?
To ba kai ka kawo ba, ka san kuma ina so.
Gaskiya ne.
To ka ci mana.
A da wasa nake.
Allah ka ci. Ni tun da kai magana sai ka ci.
A'a, ki ci kawai. Ai na fa in kika ci kamar fa na ci ne.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana.
Sweetheart.
Baby na.
Yau fa satin ka 2 a gidan nan. Kuma ka san ba ni kaɗai ba ce matarka. Kana da wasu matan har guda biyu.
Baby, abin da nake so da ki, kar ki ɗaga hankalinki. Akwai abin da na manta ban faɗa miki ba. Ai kwata-kwata ni na manta ma ban gaya miki ba. Na fa sawwaƙewa matata Ilham.
Sweetheart, garin yaya? Ban gane ka sawwaƙe mata ba.
Kinga, ina nufin na sake ta, babu aure tsakanina da ita.
Sweetheart, garin yaya?
Kinga, ke dai kawai abin da nake so da ki, ki taya ni murna. Na rabu da alaƙaƙai.
Gaskiya ban ji daɗi ba. Kar dai a saboda aurenmu ne kuka rabu.
Eh, kusan haka ne, amma abin da nake so da ki, kar ki ɗora wani kanki laifi. Na farko dai, ta ce min ba za ta zauna da kishiya ba. Bugu da ƙari, ta ɗauki ƙafa ta tafi gidansu. Ita wai ba za ta iya zama a cikin gidan ba. Na biyu kuma, ta ɗauki ƙafa ta je har cikin gidanmu ta yi wa inna rashin kunya. Sannan fa ta lakaɗa wa Ma'u dukan tsiya.
Gaskiya ba ta kyauta ba. Yanzu har inna ta je ta yi wa rashin kunya?
Wannan dalilin shi ya sa na ɗauki takarda na kai mata har gida. Saboda uwa ba abar wasa ba ce, duk wanda zai taɓa mahaifiyata sai inda ƙarfina ya ƙare.
Ka yi daidai, iyaye ai ba abun wasa ba ne, musamman mahaifiya. Amma gaskiya na yi mata takaicin rasa ka da ta yi a matsayin miji.
Kin ga kuma Ma'u ita babu ruwanta. Ita da kanta ma ta ce ta ba mu sati 2 mu ci amarcinmu.
Allah sarki. Gaskiya ya kamata ka haɗa mu da Ma'u. Da alama tamu za ta zo ɗaya.
Kin ga baby na, abin da nake so da ki, kar ma ki damu. Ai zan ɗauko Ma'u in kawo miki ita hannun gida ta gaishe da ki.
To sweetheart, yanzu ya za a yi da maganar raba kwana?
Eh to, dama maganar kwana na yi nazari a kanta. Amma kina ji na? Zan kwana 3 a nan. Ita kuma Ma'u, kin ga sai in mata kwana 2 ko?
Kana ganin hakan ba a ƙware ta ba? Ina laifin ma ka raba mana kowacce kwana biyu.
Haba baby na, daraja kuma ba ɗaya ba ce.
Ni fa kinga shi ya sa ma na bambanta ku.
Kar ka ce haka, sweetheart. Babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi shi tsoronsa. Ba na goyon bayan ka tauye haƙƙin Ma'u, sweetheart. Saboda ka kai da kanka ka ce Ma'u mutumiyar kirki ce. Saboda haka bai kamata ka cutar da ita ba.
Kinga baby, ita fa Ma'u baiwar Allah ce. Ita babu wani abu da yake damunta a duniya. In ma gaya miki.
Ni dai duk da haka ban yarda ba.
To shi kenan baby na, kwantar da hankalinki. Yanzu me kike so a yi? Duk abin da kike so shi za a yi.
Kwana 2 za ka yi a nan, ita ma ka je ka mata kwana 2. In kuma kwana uku uku ne, to in kai kwana 3 a nan, ita ma ka je ka yi mata kwana 3. Wannan na zaɓa.
Yanzu baby, wannan shi kika fi so?
Ni dai na fi son kwana uku uku. Amma ita ma ka tambaye ta, ka ji ra'ayinta saboda a yi adalci.
To baby, shi kenan an gama. Ai abin da kike so shi nake so. Ko menene an gama shi. Shi kenan? Kai, gaskiya wannan lemon da kika haɗa ni ban taɓa jin ma mai daɗin irin shi ba.
Ai na maka ne saboda ka ji daɗin shi.
Bari ma in ƙara.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baby, ya na ganki a tsaye haka?
Sweetheart, ina ka tsaya daga cewa za ka je ka ga gari?
Haba baby na, kin san fa tun da aka yi auren nan ban fita ba sai yau. Shi yasa na je na yi wa abokanaina da kuma abokan arziki da 'yan uwana ne musu bangajiya ko? Shi yasa daga can sai na biya supermarket sai na siyo maki ice cream saboda na san ke ma abociyar shansa ce ko?
Haka ne. Na gode.
Shi kenan ko? To bara na shiga in ɗan watsa ruwa ko?
Au, na manta ban faɗa maka ba. Bayan fitarka, Elvis ya kira ni a waya.
Elvis, me ya ce?
Eh, ya ce ya kira, yana ta kiran wayanka baka ɗauka ba.
Ni Elvis zai ce yana kira a waya bana ɗauka?
Haka dai ya faɗa mani. Ni kuma na ce ya haƙuri, ba laifinka ba ne. Ni ne ban baka dama ka saurari waya ba. Saboda kana nan kana ta rairaya na.
Shi ne kika tsaya kuna ta wannan turancin da shi kenan ko? To shi kenan. Ki barsa, zan kira shi a waya.
Na kaman baka ji daɗin kiran da Elvis ya mun ba, baby na.
Mm-mm. Ba komai. Kawai dai ni tun da muka yi aure ba na son wani ya ringa jin muryarki idan ba ni ba. Sai kuma muharramanki. Muharraman ma irin su mom, dad, in ban da su ni ba na son wani ya ringa jin muryarki gaskiya.
Shikenan, zan kiyaye. Bari na je na haɗa maka abinci.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Masu ciwon sanyi ko taho ko ba kwa ko kawa.
Alhikima.
Su malaria, typhoid, maganin ba mu bar basir ba.
Alhikima.
Mazan mu da mata manya ban mu cire yaro ba.
Alhikima.
Waraka ta Samu daga kunzo Alhikima Medicine.
Nasara ta samu, santa ta mu Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Ina 'yan uwana mata masu fama da tsananin ciwon mara a lokacin da suke al'ada.
Alhikima cibiya ce da take aiki da magungunan da suka dace da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al'ummar faɗin duniya da ma al'ummar jihar Katsina da kuma Sokoto, birnin Shehu, da Zamfara da birnin Kebbi. Wannan cibiya ta Alhikima tana alfahari yadda kuke karɓar magungunanmu kuma kuke aiki da su bisa tsari da ƙa'idar da muka gindaya muku. Muna ba da maganin hawan jini, muna ba da maganin ciwon suga, muna ba da maganin ciwon koda, muna ba da maganin ciwon zuciya da kuma hanta. Ɓangaren zamantakewa ta iyali, Alhikima tana ba da gagarumar gudunmawa wajen farfaɗo da darajar namiji daga lokacin da ya samu rauni. Kuma muna sarrafa maganinmu ya zama na ruwa domin sauƙin sha da kuma sauƙin amfani. Amma fa ba ma yawo da maganinmu a mota ko a biro. Ana samun mu ne kaɗai ta wannan lambobin waya da kuke gani ko kuma inda ofisoshinmu suke na dindindin.
Cibiyar Alhikima tana miƙa saƙon gaisuwa a gare ku mutanen Sokoto.
Farin cikin ku shine farin cikin mu al'umma. Muna godiya.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Hello?
Ango, ka sha kamshi.
Kaga Elvis, ba wai na kira ka ba ne domin ka ringa zolayata. Na kira ka ne me yasa ka buga wa Fa'iza waya ka ce ba na ɗaukan wayarka?
Akwai ƙarya a magana ta ne? Sau nawa ina kiran ka ba ka ɗauka?
Me kake nufi ne Elvis? Ban gane ba.
Kar mu fara wasan ɓuya da kai tun yanzu. Ni da kai lokacin yin hakan da saura. Ka bari ka sallame ni tukun.
Wato Elvis, zargina kake yi kenan ko?
Ni ba zargin ka nake yi ba.
Yanzu dai na gano Elvis, wannan zargin shine a ranka ko?
Domin na san dole za ka so alaƙata da kai ta ƙare, Salim.
Kaga Elvis, ni kafin mu wani haɗu akwai dalilin da ya sa na kira ka.
Mu bar wannan maganan yanzu. Ya za mu yi mu haɗu mu yi magana ni da kai face to face?
Abin da nake so da kai Elvis, ba na son ka ƙara kiran Fa'iza matata. Duk alaƙar da za mu yi ni da kai ne, ba matata a ciki.
Wannan umarni ne ko kashedi ne?
Ai duka biyun ne. Don haka abin da nake so da kai, ka kiyaye. Ka kiyaye Elvis. Na dai gaya maka ka kiyaye.
Salim, Elvis ne fa.
Elvis ɗin mana, kai ne to ban san ka ba ne ba, waye kai?
To shikenan.
Buba, wai ya ake ciki da maganar Ma'u? Da ka je ka ganta?
Kamar yadda ka shawarce ni, na je riga gurin su Baffa, amma ban ga Ma'u ba. Mako na guda a can, har na taho na fahimci su Baffa ba su san da ɓatan Ma'u ba.
Babban magana. Bayan rigarku, babu wani waje da kake tunanin za ka iya zuwa ka same ta?
Akwai, amma kuma sai dai ba nan ƙasar ba ne. Akwai wani ɗan uwan baffanmu da yake Kamaru. Tun Ma'u tana ƙarama ta taɓa guduwa zuwa wajensa. To dama tana da wata ɗabi'a ta guduwa daga gurin da aka ƙuntata mata.
Buba, ka san an ce shi mai haƙuri bai iya fushi ba.
Haka ne. To wallahi ita ma Ma'u haka take. Ba ta iya fushi ba, duk wannan haƙurin nata.
Yanzu Buba, kai ka ɗau ƙafa daga nan har Har Kamaru zuwa neman ta kenan?
To yanzu Bashir, ya zan yi? Kar fa ka manta, duk faɗin garin nan Ma'u ni kaɗai take da shi. Idan fa har ban je ba, babu wanda zai ji.
Turƙa shi. To kuma in ka je can ka tarar ba ta nan, ya za ka yi kenan? Tunda ka ga ai ba tabbacin tana can.
Haka ne. Idan har ban same ta a Kamaru ba, to ko sai dai in je Abidjan, can Cote d'Ivoire, ko kuma in je Agadez da ke ƙasar Nijar. A can dangin mahaifiyarta suke.
Taɓejan. Lallai Buba, aiki ya same ka. Yanzu kenan duk sai ka zagaye waɗannan ƙasashen ka gani ko Ma'u tana nan? Tab.
Ka san fa ba zan iya zama ban san halin da Natu da Ma'u suke ciki ba. Ba zan iya ba. Idan na zauna ma, Allah ba zai bar ni ba. Ni Baffa ya bawa amanarsu.
Kai kenan da ka san darajar amana. Amma shi wancan ɗan iskan ba gashi can yana yawonsa a gari ba, ba abin da ya dame shi. Shi ya samu daula, ya manta da kowa.
Wallahi, wallahi, wallahi Bashir, idona, idon Salim, wallahi sai na sake ɓarar da shi.
A'a Buba, kar ka ƙara dukansa don Allah. Ba na so gawarsa ta rataya a wuyanka. In fa tsautsayi ya sa ka dake shi ya mutu, to fa shi kenan, duk laifukan da ya fa sun tashi a banza, sun koma kanka. Ka tuna fa, ka bari ya je ya haɗu da Allah ya karɓi sakamakonsu a hannunsa.
To shikenan, na ji. Amma wallahi idan wani abu ya samu 'yar uwata, to fa ba zan ƙyale shi ba. Sai na yi shari'a da shi.
Allah ya bayyana ta. Gaskiya ita ma tana da matsala. Tun daga shi kai ma ta jefa ka a cikin damuwa.
Ina so ka sani, ita Ma'u tana da wata ɗabi'a tun tana ƙarama. Idan har ta yi fushi ko aka ɓata mata rai, takan ƙaurace wannan abun da ya ɓata mata rai. Kamar yadda ka gani ta aikata yanzu. Sannan kuma duk wani abu da zai sa ya tuna mata da wannan ɓacin ran nata, to za ta ƙaurace masa. Wannan dalili ne ya saka, shi ya sa ni ma ta ƙaurace min, don kar in rinƙa tuna mata da Salim. Hello? Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Hamma Buba.
Natu?
Hamma Buba.
Natu? Kina ina ne?
Muna Abidjan, Hamma Buba. Amma Ma'u ba ta son ka sani. Don haka na faɗa ma ne saboda hankalinka ya kwanta. Da zarar ta san ka san inda take, za ta sake guduwa ne ni ma ta bar ni.
To, shikenan. Kuna dai lafiya ko? Ya Ma'un take? Sannan kuma ya jikin nata?
Duk muna nan lafiya ƙalau.
To alhamdulillah. Na ji daɗi sosai. Sannan kuma hankali na yanzu zai kwanta. In kuma na samu lokaci, dole zan zo in duba ku.
A'a Hamma Buba, baka ji abin da na faɗa maka ne ba? Idan ka zo nan Ma'u ba za ta taɓa yafe min ba. Kuma za ta sake guduwa, ka san halin Ma'u sarai.
To ai kin san dole in zo. Dole in zo in kawo mata dukiyarta. Sannan kuma in duba lafiyarta.
Me zai hana ka sa mata dukiyar ta a kasuwa? Ka dinga juya mata ita, ka riƙe mata ita amana. Hamma Buba, don Allah ka yi haƙuri kada ka zo.
To Natu, babu komai. Yanzu zuwa yaushe kenan za ku dawo? Hello? Natu? Hello, hello? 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 Hello?
Wai su Ma'u ne suka kirawo ka a waya?
Ƙwarai su ne.
Tom, suna ina?
Suna can Cote d'Ivoire wajen ɗan uwanmu Abidjan.
Turƙa shi.
Elvis, ka yi magana mana. In kuma ba ka da abin cewa, ni in tashi in tafiya ta ko? Ina jin ka. In har kana da abun faɗa ɗin, ka faɗa mana, amma ka ajiye ni kana ta wani kallo na kamar wata talabishin.
Salim kenan, ɗan Adam. Ka san yanzu you are the boss, komai ka faɗa daidai ne, ba laifinka ba ne. Salim, magana ce akan mutanen nan da na kai ka na maka garanto suka ɗauki kaya suka baka. Ya maganar kuɗinsu, ya ake ciki? Na ji shiru har yanzu, ka ɗau kuɗinsu ka basu ya zama aiki? Haba don Allah. Ina so ka sani, motata na ɗauka na sanya a matsayin garanto, na tsaya maka, to gashi nan yanzu sun yi seizing ɗin motar, ya kake so na yi? Kuma sanin kanka ne lokacin da aka ɗiba na cewa za a ba su kuɗinsu ya ƙare. Ka ba da kuɗi a mayar a ba su, amma ya zama masifa? Ka san dai baka biya su kuɗinsu ba ko? Kuma na san kana da masaniyar haka ko? Ka san cewa wannan dalilin yasa suke so su yi seizing ɗin motata saboda ba a biya su kuɗinsu ba? Gaskiya Salim, wallahi ba zan iya sa ido ina ji ina gani motata ta salwanta ba, wallahi ba za ta saɓu ba. Haba, a kan me?
Elvis, abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka. Da zaran mahaifin Fa'iza ya damƙa mun wannan dukiyar, zan zo in ɗauke ka mu je kasuwa wajen sai da motoci. Ka je ka zaɓi mota sabuwa fil, ba wai wata tuwaris ba, fil za ka zaɓa wacce kake so, wacce kake so ita za ka ɗauka. Saboda haka ka kwantar da hankalinka. Kana ji na ko?
Kaga da Allah Salim dakata, bana buƙatar wani maganar sabuwar mota. Tawa ma ta ishe ni. Bana buƙatar wani ka siya min sabuwar mota. I don't need anything from you. Ka biya mutane kuɗinsu kawai a wuce gurin.
Haba Elvis, me yasa kake nuna rashin yardarka a kaina ƙarara? Haba Elvis.
Sabida ina kokonto a kanka da kuma abin da zai fito daga bakinka.
Saboda me ka faɗa haka?
Maganar gaskiya Salim, I don't trust you. Saboda ban yarda cewa mutumin nan bai baka kuɗin da ya ma alkawari ba. Mahaifin Fa'iza mutumin kirki ne, ba zai yi alkawari wallahi ya ƙi cikawa ba. Mutumin da ya ɗauki gida da mota ya baka, wayannan in kuɗin ne za su gagare shi ya ɗauka ya baka? Haba Salim.
Elvis, yanzu kana nufin ƙarya nake yi kenan?
Excuse me Salim, ni ban ƙaryata ka ba. Amma dai ya kamata mutanen nan ka san ko da rabin kuɗinsu ne a nema a basu. Har yaushe a ta jan abu kaman janjani? Haba da Allah. Gaskiya Salim, barin gaya ma ƙura ta lafa. Ga kuɗi a zagaye da kai, hannu kawai zaka sa ka ɗiba ka bayar a ba mutane kuɗinsu, amma a biya gagara?
Kaga Elvis, ba na account number. Idan ya so idan na je gida, na san za a samu rabin kuɗi a wajen Fa'iza. In ya so sai a turo masu.
Kaga dakata Salim, dakata. Ka ba mutanen nan kuɗinsu duka kawai. Allah ya rufa ma asiri, amma kana nema ka tona ma kanka asiri? Wane irin tsiya ne haka? Haba da Allah.
La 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 Salim, ashe rai kan garai?
Murja? Su Murjanatu manyan gari. Wai dama kina nan?
Ango mijin amarya. Sai labari kuma muka ji a gari?
Kin ga, ai mun haƙuri. Na yi laifi ko?
Babu komai Salim. Allah ya sanya alkhairi. Ashe Ilham kuma zama ya ƙare.
Wallahi Murja, to ya za a yi?
Gaskiya Salim, Ilham bata kyauta ba ko kaɗan. Yanzu Ilham babu irin shawaran da bana bata. Amma sai da ta kashe auren nan hankalin ta ya kwanta. Yanzu gashi nan har ta fara da na sani ba a je ko ina ba.
Ai bai kamata a ce wai Ilham tun yanzu ta fara da na sani ba. Ita da ta bi ni har gida ta ce in ba ta takardarta.
Kin ga ko ai ba wani maganar da na sani yanzu ko?
Ai kuwa Salim, babu macen da za ta rasa ka a ce bata da na sani ba a rayuwarta.
Murja, na ga ai kamar ba ma ki gama siyayya ba ko? Kin ga ai da mun tafi tare.
A'a, na gama. Dama wannan abun kawai na zo saya. Dan zagayawa nake ina ba ido na abinci.
Haba Murja, yanzu duk cikan wannan sito ɗinsa, duk kayan nan, a ce wai iya 'yan wannan abun kawai za ki siya a kwandon nan. Kin ga ai wasu suka kalla ai sai su yi miki dariya.
Salim kenan. Kaga wannan ma ni zan yi amfani da shi na sana'a ne.
Dakata Murja, ni ko ba zan bari ki fita da 'yan wa'annan kayan ba. Ki shiga ki zagaya ko me kike so a cikin sito ɗin nan ki ɗauka, ni zan biya. Kina ji na ko? Idan kin gama ki same ni wajen kashiya. Kina ji ko?
Tab, ne lalle yau kakata ta yanke saƙa.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Sunana Dr. Ikilima. Na zo ne a dalilin wani mara lafiya da ke ƙarƙashin kulawarka.
Da yake marasa lafiyar da ke ƙarƙashin kulawata suna da yawa, wanne daga cikinsu?
Mustapha Anwar.
Mustapha Anwar. Menene haɗinki da shi?
Ni masoyiyarsa ce.
Masoyi
Kuma duk wanda ya san Anwar ya san ni a cikin rayuwarsa.
Kula da Mustapha Anwar daidai yake da kula da jariri sabuwar haihuwa. Kin taɓa haihuwa kuwa? Kin tuna yadda ɗanki yake miki tumbiɗi, amai, kashi, fitsari, bugu da ƙari kuma yake hana ki bacci tsakar dare? Ga rigima da rana da sauran tsirfe-tsirfe irin na jariri. Shin kin tuna wannan? To kula da Mustapha daidai yake da kula da wannan jaririn, komai sai kin yi masa.
Na gane ki. Na gane ki.
To shikenan, idan dai har ka gane ni ka gaya min wace ce.
Ba ke ce ummata ba?
Masoyi. Masoyina.
Masoyi komai zafi, a tare za a gane mu, ko da garan kai nisa, hakan ba zai daman ba. La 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 la. La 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 la.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Najibullahi Danjuma Musa, kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da harhaɗa magungunan da suka danganci itatuwa da ganyayyaki waɗanda bincike na kimiyya da fasaha ya tabbatar da ingancinsu wajen magance cututtuka. A sakamakon kasancewar olsa ɗaya daga cikin cututtukan da suka addaba al'ummarmu, musamman na wannan yanki na arewa, wannan cibiya ta duƙufa domin binciko muku itatuwa da ganyayyaki da aka yi amfani da su a sassa daban-daban na duniya, wanda kuma aka tabbatar da ingancinsu wajen magance wannan cuta ta olsa, inda ta haɗe muku su a formula guda ɗaya wadda ake kira Ulcera alleviata. Ita dai cutar olsa ba wani abu bace ba face wani rauni da yake faruwa a bangon ciki ko na hanji. Wanda yake faruwa a bangon ciki ana kiranta da gastric ulcer, wanda kuma ta fi shafar mata. Akwai kuma wadda take faruwa a bangon hanji, wadda ita kuma ana kiranta da intestinal ko kuma duodenal ulcer, wadda kuma ita ta fi shafar maza. Abin da yake faruwa shine yawanci jiki yakan samar da wani sinadari na acid wanda ake kira da hydrochloric acid, wanda yake taimakawa wajen narkewar abinci a ciki. Hakan sai ya sa wannan acid ya dinga rarake bangon ciki har ya zama gyambo. Wani lokacin kuma akan samu wata ƙwayar cuta wadda ake kira da Helicobacter pylori, wadda take zuwa ta haddasa kumburi a bangon ciki ko na hanji, wanda yake komawa rauni, kuma a zuwa wani lokaci wannan rauni ya rarake ya rarake har ya zama gyambo. Hakan yasa wannan cibiya ta samar da wannan magani wanda yake magance wannan cuta, ba wai ya kwantar da ita zuwa wani lokaci ta kuma tashi ba. Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya samun mu a nambobinmu 08069101874 ko kuma 08129487055, ko ya same mu a adireshin mu da yake Sharaɗa Phase 2 a shago 10.
Yarinyar nan fa ta yi min 100%. Ni fa da gaske nake son ta fa, auren ta ma nake so na yi.
To dalla saurara dalla, kakkare nan hankali, ban san ka bane. Ni za ka kalla ka ce mun kana son yarinya za ka aure ta, bayan ire-iren wannan da kake so ka so sun fa san yaushe imani ya shigo ma da kai tunanin aure.
Ba lallai ba ne ki auri wanda kike so, amma tunda zaɓin iyayenki ne, idan kika yi haƙuri za ki ji kina son shi nan gaba.
To ko akwai wanda kike so a can ne?
Aure aka ce fa an ɗaura man fa.
Yakasai Global ya zo muku da wani irin sabon salo. Labulan Sirri, Labulan Sirri,
Me yasa ba za ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddarar ki ba? Ba kowace mace ba ne fa take zuwa gidan mijinta a yadda take so.
Wai shi wanda aka haɗa ni da shi ɗin, me yasa ya yarda? Ai sai ya ce baya so ko?
Ni ma ba haka aka yi min ba. Kawai fa kira na aka yi a waya aka ce mu wai an ɗaura min aure da wata.
Don Allah da wannan aure ba bashi wala ko kana so ko baka so.
Labulan Sirri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka faɗa masa wallahi idan ya kashe ta wallahi sai na nuna inda kake.
Ba ni na sako ki a rakab ba, na rabo ki da gidan iyayenki.
Kaga in dai da kuɗi babu abin da ba zan yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan me aka yi maka auren?
Kin ga dala ki ƙyale ni dala kake dame ni, kin ji ko? Kin kawo yarinya a cikin gidan na ta ci mutunci na?
Labulan Sirri, Labulan Sirri labari ne mai kayatarwa, ga tausayi, ga nishaɗantarwa, uwa uba ilmantarwa. Labulan Sirri, Labulan Sirri.
Ko tsinto ne aka yi, ya kamata a ce ni ma ina da 'yanci.
Ai ba da sanin ki aka ɗaura auren ba. Mu yi tafiya mu samu kuɗi.
Kin bin umarnin iyayenka matsala ce ga rayuwar kama gaba ɗaya.
Da hankalinka tunda akwai ranar buɗe labulen Komai zai fito.
Sai huga.
Labulan Sirri, Labulan Sirri, Labulan Sirri.
Ni ne mahaukacin kare sai sarka. Wallahi yaran nan ya sake maka ci karo da shi sai na kai shi.
Wato nan ma biyo ne kika yi ko? So ki ci mutunci na anan ba?
Amma ka sani mu ma muna da iyayen da suka tsaya mana. Allah ya
Na rasa budurci na. Eh?
Labulan Sirri, Labulan Sirri, labari da tsarawa Awwal Ya Kasai, shiryawa kuma Hayatuddin Yakubu, ɗaukar nauyi Ya Kasai Global, ba da umarni kuma shahararren daraktan nan Awwal Ya Kasai.
Ba za ki buɗe fuskar ki na gani ba? Ki buɗe na ganki mana.
Labulan Sirri zai ringa zuwar muku a wannan tasha ta Tauraruwa TV, zai ringa zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Muryar Jama'a TV. Ku daure ku yi mana subscribing, ku danna ƙararrawa. Labulan Sirri, buɗe shi akwai kallo.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.